Da farko suna na Mudassir Isyaku DTM, ma'anar DTM Dutsen Ma, kamar yadda na saba faɗa. A Dutsen Ma ainihin garin iyayena kenan, Katsina State. Amma ni an haife ni a Kano, a Rijiyar Lemo, a nan nake da zama.
To, a cikin wannan wata da muke ciki, ko wannan sati, an ga hotunan ku suna ta zagaye duniya da kai da wata jaruma a cikin masana'antar Kano, wato wacce ake lakabi da Adama Kamai ta cikin shirin Daɗin Kowa. Me al'amarin auren ku, ganin ana cewa kai kana matsayin ka na yaro ka auri kamar wacce za a ce tsohuwa ce? Me za ka ce ga irin mutane masu faɗa irin wannan abu?
To, wannan gaskiya ne, hotuna suna ta yawo, ana ta magana akan hotuna da ni da Hajiya Zara'u Sale, wadda aka fi sani da Adama, Adama Kamai ta cikin shirin Daɗin Kowa. Yes, an yi hotuna, kuma zan iya cewa hotuna sun yi yawo sosai sosai. Magana kuma aure da ake ta magana a kai, ai shi aure muƙaddari ne daga Allah. Ni kankin kaina ban shirya wa aure a wannan daidai lokacin ba, amma in ya zo ba zan ƙi ba, lokaci ne.
To, ai kasancewa ka kai ana ganin matashi ne, ana ta magana cewa wannan aure ka yi shi ne kawai don wani biyan buƙatar kanka, musamman ma ko a ce don kuɗinta.
To, mutane da suke ta faɗar haka cewar ina yaro zan auri Hajiya Zara wadda ta yi min girma, ta girme ni, wasu ma suna cewa ta haife ni. Wannan duk zan iya cewa wani al'amari ne daban. Ta yiwu ma ƙila koyi zan yi da fiyayyen halitta. Yes.
To, abin nufi, wasu na ta cewa wai ta yi da kai, kai ne ka yi da ita ko kuma ita ce ta yi da kai?
Eh. Ita ce za ta yi wuf da ni. Yes.
To, akwai 'yan mata da yawa kaga. Ya aka kai baka kalli 'yan mata ba a wannan zamani, ga su nan da yawa, ko kuma hankalin ka kai ga wannan mace za a ce ta kusa haifar kama?
To, ita matar mutum ai kabarinsa, in ji Malam Bahaushe. Matar mutum kabarinsa, kuma 'yan mata, yes, akwai su. Dan yanzu kan ma da dama zan iya cewa suna ta magana. Dan yanzu kan da dama ma zan iya cewa suna ta magana, suna comment, suna waye waye, wai wani yaro zai auri tsohuwa, za ta wuf da shi, wani ɗan kyakkyawan saurayi. Duk da ba su san kyakkyawan ba ne, sai yanzu da tsohuwa ta ɗauko ta gyara abinta, shine za su ce wani za a yi ta comment ana cewa kaza kaza, na yi dan kuɗi ko menene. In dan kuɗi ne, yes, su ma suna daga cikin nasabobin da za ka iya son mace dan shi. Akwai wanda yake kuɗi?
To, kasancewar ka san su 'yan mata dai ba sa rasa abin da za su ce kan ganin cewa ka aure. Me za ka ce musu ne?
Kawai su yi haƙuri. Mudassir dama can tun da ya taso shi ba kalan 'yan mata ba ne, kalan manya ne. Ba don komai ba, saboda Mudassir yana son kulawa, yana son soyayya, yana son caring, love shine abin da Mudassir yake so. Baya son tashin hankali at all. Ba na son tashin hankali. Amma 'yan mata, in yarinya ce tana iya ganin ai ita menene ƙuruciyarta, yadda kake saurayi ita ma haka take budurwa, waye da waye. Amma in babba ce, ta san muhimmancinka, kuma ta san love, ta san caring. Kana cewa "Mm," za a ce me ya faru. Gaskiya sun fi kulawa, sun fi kulawa. Kuma ni me yasa su 'yan mata da suke ta auren tsofaffin mutane maza ba a tashin hankali, sai akan Mudassir dan ya auri babban mace, zai auri babban mace, shine abin za a yi ta tada hankali? To su me yasa ba a yi?
To, da ƙarshe me saƙonka ga masoya?
Yawwa, masoya kuma da suke ta mana fatan alkhairi, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Muna kuma gayyatar su, su zo, za a sha jina, za a raƙashi a wurin wannan biki.